A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke yi mai suna mu koyi sarrafa hotuna da muryoyi baki ɗaya. A yau ina so zan yi magana akan complete mixdown a cikin FL Studio. Muna da project da yawa da muka yi magana a kai, amma ban yi magana akan music composing da kuma mixdown a cikin FL Studio na waƙa ba. Kusan ko da wane lokaci tutorial ɗina nakan yi shi akan yadda za ka yi composing, yadda za ka yi installing, yadda za ka yi sa effect, wani abubuwa dai haka. To a yau ina so zan yi magana akan wannan sabon aikin da na yi, wata sabuwar waƙa mai suna Kalaman So. Kalaman So gaba ɗaya FL Studio na yi amfani da shi, babu ko da keyboard na piano da ka sani. Na yi amfani da keyboard ne na jikin kwamfuta, sai kuma kayan sound kawai waɗanda na yi amfani da su. At least ina son yi magana akan cewa mini studio gaba ɗaya dai abin da nake buƙata ko kake buƙata idan za ka yi wannan aiki, kana buƙatar laptop kawai, kana buƙatar microphone, sai sound card. Ko da baka da MIDI ko wani abu, za ka iya yin amfani da shi. Yanzu zan yi magana akan mixdown ɗin vocal voice mixdown da na yi misali a cikin Kalaman So. Kafin haka bari mu kunna waƙar koda na minti 2 mu ga abin da muka ɗauka a ciki. A cikin kayan da na yi amfani da su a cikin FL Studio akwai sabon VST plugin wanda FL Studio ke zuwa da shi. Da shi na yi amfani wajen yin composing ɗin bass, sai kuma gangunan da na yi amfani da su. Ina da free samples wanda nake amfani da su a matsayin ganguna. Zan saka muku link ɗin nan gaba a description wanda yake so ya sauke. Free samples yana ɗauke da ganguna kala daban-daban a cikinsu wanda za ka iya yin amfani da su. Daga nan kuma yanzu zan yi magana ne akan sai shi voice ɗin. Yanzu na yi playing na kiɗan. A cikin kiɗan na yi amfani da MIDI out na FL Studio. MIDI out na FL Studio idan za ka shigo da shi, at least wasu sun sani, wasu ba su sani ba, kasancewar muna da sequence da yawa a kai. In Allah yadda na gaba zan yi tutorial akan yadda za ka shigo da MIDI out na FL Studio. Sannan na yi amfani da, kamar yadda na ce muku, sabon VST kenan wanda yake akan FL Studio, ma'ana wannan effect ɗin nake magana. Wannan shine na yi amfani da shi wajen yin bass shi, inda na yi adjusting ɗin shi ya bani bass ɗin da kuke ji a cikin wannan waƙa. Wannan bass ɗin ya fito daga cikin FL Studio ne direct, ba wani VST ne na installing ba. Ban yi amfani da Hypersonic ko Reason ko wani software da ke bada bass, ban yi amfani da shi ba.
Ga zuciya tana son ki kuma ga shi kin mani nisa.
Sai kuma maganar vocal misali, bari mu kunna vocal, ma'ana voice kenan, mu ji abin da muka yi a kai shi kuma.
Kullum kalaman soyayya raina ya mani daɗi. Mai kyan diri, mai kyan sura, mai kwalliya da agogo. In dai a zancen soyayya ne ki kira na Anisa, dan ban ganin wata mai
Yanzu misali idan ka kalli voice ɗin baya da kuma voice ɗin da yake gaba, in dai a zancen soyayya ne ki kira ni Anisa, za ka ji gaba ɗaya kalmar ta riga a voice ɗin ya ɗaga sama sama da kiɗan fiye da amshin da aka yi a baya. To abin da za ka yi shine idan ya baka irin wannan matsalar, sai ka yi double click a kan shi, zai buɗe maka wannan timeline ɗin kamar haka. Ga volume nan, sai ka adjust ka mai da shi yanda kake so, level da na waɗancan da ka bari a baya. Kafin wannan gaining kenan, kafin mu je kan mixer channel na mix down da effect ɗin da muka yi amfani da shi a kai.
Idan na kunna yanzu na sake kunna, za ka ji akwai bambanci.
Kullum kalaman soyayya raina ya mani daɗi. Mai kyan diri, mai kyan sura, mai kwalliya da agogo. In dai a zancen soyayya, in dai a zancen soyayya ne ke kira na a nesa.
Idan ka saurare shi har yanzu bai min daidai kamar wannan ba, misali.
Ga zuciya tana son ki, kuma ga shi kin mani nisa. Yau rayuwar ta zama gaibu dan ba biki a gabana.
To amma menene matsalar? Saboda ya kasance kuma da wannan verse ɗin na baitin na farko da baiti na biyu gaba ɗaya suna kan channel ɗaya ne, ma'ana suna kan layi ɗaya, duka effect gaba ɗaya iri ɗaya na sa musu. To amma me yasa wannan yake haurawa? Me yasa yake yin ƙara fiye da sauran? Shine ban cire iskarsa ba. Idan ka kalle shi haka, direct recording ne, babu noise reduction a kansa. Duk da cewa akan channel mixer ɗin idan ka je za ka ga na sa noise gate. Duk da haka noise gate ɗin ba zai bamu abin da mu muke buƙatar mu ga mun samu akan noise gate ɗin ba. To abin da za ka yi shine, idan kana so ka cire ma'ana noise gate ɗin, ka cire iskar, sai ka yi double click shi ma a kansa. Kamar yadda na gaya ma, zai buɗe ma wannan timeline ɗin. In ya buɗe maka wannan timeline ɗin, sai ka right click a kan shi, za ka ga audio editor, sai ka buɗe. A cikin audio editor in ka buɗe shi complete haka, ka ga ga brush nan. To kafin ka taɓa brush ɗin za ka zo ka taɓa, na ganin na yi tutorial akan how to remove noise reduction a cikin FL Studio, sai ka taɓa, sai ka request. In kai acquire, wannan shine zai baka dama ka kama duk noise ɗin da yake cikin voice ɗinka, sai ka danna brush ɗinka again. In ka danna, sai ka preview na abin da ya baka in kana so. In baka so, sai ka adjust da wa'annan.
Soyayya ne ke.
To kaga ya riga ya bamu abin da mu dai muke buƙata, don already na riga na sassaita holding ɗina, amount da abin da nake so a cikin nan. Amount ɗin da nake so da sensitive duka na riga na saita shi, sai ka danna accept. In ka danna accept, zaka ja na ɗan wani lokaci ya cire ragowar noise ɗin. Kaga duk wasu noise da suke cikin nan sun riga sun fita. To abin da zaka yi na gaba shine zaka yi minimizing wannan editor ɗin, audio editor ɗin. In ka so za ka iya dropping ɗin shi ta nan, in kuma baka so ba za ka iya kama shi haka, zai baka dama ka kai shi inda kake so ka ajiye audiyon ka. Gashi nan yanzu na riga na sauke wanda na riga na yi. Next thing shine in mayar da shi akan channel ɗin da asalin voice ɗin suke kai, waɗanda na sanya waɗancan effect ɗin, irin su autotune, irin su real effects, wannan autotune, reverb da sauransu. So a kai idan kana so ka matsar da vocal ɗinka, ba kamar kiɗa ba ne. Kiɗa yana tafiya akan sequence timeline, amma kuma shi murya baya tafiya akan wannan. Dole sai ka canja snap ɗinka, sai ka danna Alt, sai ka taɓa voice ɗin naka, za ga ya matsa slightly, babu wata damuwa a ciki. Sai ka kunna shi ka ji in ya hau daidai.
In dai a zancen soyayya ne ke kira na a nesa, dan ban ganin wata mai kyau matuƙar kina a gabana. Mai yan kalamai mai daɗi, mai haskaka mana raina, har abadan burin zuciya shine ta ganki gabana.
Yanzu za ka ga muryar ta riga ta hau, saboda lokacin da muka ajiye shi bai hau akan daidai ba. To in kana so za ka iya buɗa shi haka, sai ka ga wave ɗinka, sai ka ga kan layin da yake wancan ragowar wave ɗinka da ka ɗauka direct. To a nan abin da ya rage mana shine in ka kalli muryar za ka ji babu effect ɗin komai a kai.
In dai a zancen soyayya.
Ga normal muryar ce, babu wani effect. Sai ka danna ta kai double click kamar yadda na faɗa a nan gurin, sai ka sashi akan channel ɗin da kake kai setting na mix down ɗinka. Na zuba effect ɗina ne akan channel 10. Akan channel 10 shine na seta duk wasu vocal effect ɗina a kai. In ka kula ga su nan. Wanda zan dawo yanzu in yi magana akan su, su ne asalin abin da ya sa muka tashi tutorial ɗin. So sai ka danna shi wannan, sai ka murza ya kai 10 shi ma. Yana kaiwa 10 ya koma kan wancan channel ɗin da ka zuba effect ɗinka, sai ka kunna.
In dai a zancen soyayya ne ke kira na a nesa, dan ban ganin wata mai kyau matuƙar kina a gabana.
Yawwa, to yanzu zaka ji muryar ta ɗan yi normal, kana ɗan taɓa shi kaɗan a nan zai baka daidai da muryoyin baya.
In dai a zancen soyayya ne.
Shikin mani nisa, yau rayuwar ta zama gaibu dan ba biki a gabana. So ne kuma ga shikin. In dai a zancen soyayya ne ke kira na Anisa.
Yauwa, yanzu zaka ji shi ɗin ma ya normal amma ya yi ƙasa. To me za ka yi na gaba idan ya yi ƙasa? Sai ka yi normalizing ɗinsa, sai ka danna shaka, za ka ga normalize, sai ka taɓa, shi kenan. Ka gama wannan aikin, sai dai ka tinkari wani abin na gaba.
In dai a zancen soyayya ne ke kira na Anisa, dan ban ganin wata mai kyau matuƙar kina a gabana. Mai yan kalamai mai daɗi mai haskaka mana raina har abadan burin.
Kar ka ce min wai ka ga ba haka wani yake nasa ba, kowa da yanda yake aikin editing ɗinsa, kuma kowa da yanda yake ɗaukan sound ɗinsa, kuma kowa da yanda yake mix sound ɗinsa. Shine amfanin yin tutorial, saboda ana sharing idea. Kada ka manta, idan kai sabon zuwa ne a wannan tasha tamu, to ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka daɗe akan wannan tasha, to ka yi mana liking, kai comment, kuma kai sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga abokanka domin a samu ƙaruwa sosai. Na gaba shine sai mu tafi kan effect ɗin da muka yi amfani da su da yadda muka saita su suka ba mu normal autotune. A nan a cikin mixer ɗina na yi amfani da wannan feature, asalin autotune kenan na cikin FL Studio. Kamar yadda na ce, duk yawanci na yi amfani da VST ne na cikin FL Studio. Sai kuma wannan Fruity Phaser, shi ma na yi amfani da shi, shi ma Fruity na cikin FL Studio ne shi ma. Sai kuma Fruity Delay, shi ma reverb ne na cikin FL Studio. Sai limiter, ita ma direct free plugin ne a cikin FL Studio. Sai me? Sai frequency Parametric EQ, shine equalizer, Fruity EQ, I mean Fruity Parametric EQ2, shi ma equalizer ne, EQ ne na cikin FL Studio. Sai me? Sai wannan Fruity Balance, Fruity Delay, I mean, shi ma reverb ne na cikin FL Studio. Na sa shi a 1 to 2 to 3, sai ka rage volume ɗinsa daidai yadda kake son shi a kan muryarka, ga yadda yake nan. Sai kuma Fruity Balance, shi wannan amfaninsa ɗaga muryarka idan ta yi ƙasa ta daidaita shi da sauran, shi ma a cikin FL Studio yake. Wanda yake da update FL Studio daga 20 to above yana da wannan VST ɗin a cikinsa, yana da wannan plugins ɗin a cikin FL Studio ɗinsa. Sai Fruity Stereo Shaper, shi ma Fruity Stereo Shaper plugin ne na cikin FL Studio. Kaga 99% na VST na effect ɗin da na yi amfani da su akan murya duka free plugin ne, idan ka cire DD Noise Gate, wanda shine na yi amfani da shi don cire iska da hayaniyar da yake ciki. Kuma shi ma ɗin wannan free effect ne, za ka iya downloading ɗin shi ka sanya shi. Na kuma yi tutorial akan yadda za ka yi installing ɗinsa. To yanzu bari mu koma akan asalin timeline ɗin mu ji aikin da muka yi complete. Wannan shine ƙaramin abin da zan yi bayani, amma wannan project ɗin za mu daɗe muna aiki a kansa, domin har sai na dawo yadda aka composing ɗin kiɗan, ga wanda yake so ya iya composing ɗin direct kamar yadda nake yi, da kuma yadda aka ɗauki muryar, da kuma yadda aka yi mix down ɗinta. Hatta maybe wannan muryar robot ɗin ta amshi ita kanta, da yadda za ka yi ta a ciki. Ba abin da za ka yi da muryarka, za ka ɗauka normal ne. In ka ɗauka ka gama, a cikin effect ne za ka sa mata effect ɗin da yake ba da irin wannan sound ɗin. Yanzu na san kun fahimci iya plugins ɗin da za ku yi amfani da su wajen saita muryar ku ta zama normal kamar ka ɗauki aiki a studio. Wannan mini studio, ko a cikin gida ko a ɗakinka, za ka iya amfani da shi idan matuƙar kana da laptop, kana da sound card, kana da mic, kana da filter beta. Duk ka riga ka gama samun komai. Abin da za ka yi kawai shine sai ka hau aikinka. Kai dai kasancewa ka kama tempo na aikinka daidai da yadda ya kamata. Wannan project ɗin yana da tempo akan 100 ne, saboda haka karkace sai ka yi aikinka akan 100. Kowa yana neman tempo ɗinsa ne a lokacin da zai fara aikinsa. Muna godiya da kallon wannan tutorial ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da Saminu Algaita akan tashar mu mai suna Saminu Algaita. Ga masu buƙatar ci gaba da samun tutorial ɗin mu akai-akai, za su iya zuwa babbar tashar mu mai suna Algaita Media su yi rijista a membership ɗin mu.
Kuɗin babu yawa domin ci gaba da samun waɗannan tutorial ɗin a kan lokaci. Na gode da goyon bayan da kuke bamu, sai mun sake dawowa a karo na biyu a cikin project ɗinmu mai taken kalaman soyayya.
In dai a zancen soyayya ne ke kira.